Da yawan sabbin shiga cryptocurrency suna tafka waɗannan kurakuran. Waɗannan kurakuran sabbin shiga cryptocurrency suna yawan yin sa. Don kawai coin yana tashi, ba a san silan tashin nashi ba, kawai sai ɗan baiwa ya ɗau kuɗinsa ya je ya zuba a cikin coin ɗin. Da zarar ɗan baiwa ya zuba kuɗinsa a ciki, sai ka ga coin ɗin ya dawo baya saboda bai san silan menene ya sa ya tashi ba. Kaga ɗan baiwa ya yi asarar kuɗaɗen shi masu yawa. Da yawan sabbin shiga cryptocurrency suna siyan coin ne idan sun je an sanar a social media irin su Facebook, Twitter ko TikTok da sauransu. Ba tare da sun yi bincike akan wannan coin ɗin ba, kawai sai su ɗau kuɗaɗen su je su zuba. A cryptocurrency ana iya samun kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ana iya komawa kamaye cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan ba a shiga harkar cryptocurrency da kuɗin aro ko ajiya. Waɗannan suna daga cikin manyan kurakuran da sabbin shiga cryptocurrency suke yi. Idan kana son yin nasara a harkar cryptocurrency, dole ka tashi ka nema ilimi. Domin idan babu ilimi, komai yana iya faruwa. Za ku iya biyo ni a shafukan social media na domin koyon cryptocurrency daga tushe. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, za ku iya danna mana likes, comment da kuma sharing domin wasu masu amfana.